I'm running. I'm done.
ও আমাকে মানে খুবই ভালোবাসে।
Tsaya, kar ku tsallake wannan bidiyon. Mun san kun sha ganin abubuwa masu mamaki a duniya, amma mun tabbatar muku da cewa ba ku taɓa ganin abin mamaki kamar yadda wanda za mu nuna muku a yau ba. A yau za mu nuna muku tagwaye 10 shahararru da aka fi saninsu a duniya da aka haife su kansu a haɗe, wato a turance conjoined twins kenan. Za mu gaya muku abubuwan al'ajabi da yake game tare da su. Suna iya taimakon juna cin abinci, suna iya sanin tunanin da ɗaya yake, wasu su ma har sun auri miji, sun yi aure kuma sun yi rayuwa mai kyau. Ku tsaya har ƙarshen wannan bidiyon don ku san cikakken tarihin rayuwarsu da kuma abubuwan da ya sa suka zama haka. Kafin fara, yau ne farkon ku zuwa wannan shafin namu, ku dangwala mana nan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode. A guri na 10 muna da tagwaye Daisy and Violet Hilton. An haife su a ƙasar Birtaniya a shekara ta 1908. An kuma haife su ne a haɗe a kwankwaso, wato a hips. Irin wannan haɗuwar da tasu ta kwankwaso likitoci na kiranta da suna pygopagus, wato haɗuwa ta musamman ta kwankwaso. Amma duk da haka wannan condition ɗin bai hana su zama fitattun 'yan wasa a fagen nune-nune na zamani da kuma fina-finai kamar irin fim ɗin Freaks na 1932. Hakan ya sa su sun shahara kuma sun zama manyan mutane a ƙasar Ingila da aka san su sosai.
ছোট থেকেই আমি এমনই, অপরের ব্যথা নিয়ে নিজেকে লড়াই করি।
Tagwaye na tara, Ganga da Jamuna Mondal. An fi saninsu da suna Spider Sisters, wato a Hausance kenan 'yan uwan gizo-gizo. An haife su ne a haɗe a abdomen a turance kenan, amma a Hausa yana nufin da cewa an haife su a haɗe a ciki da kuma gindin baya. Duk da wannan matuƙar azaba bai hana su zama manya a cikin ƙasarsu ba. Sun kuma shahara su ma a ɓangaren wasannin nune-nune na Indiya. Duk da hakan ma sun yi aure, sun auri miji ɗaya kuma sun yi zaman soyayya har suka zo suka rasu a shekarun da suka gabata. Tagwaye na takwas, Masha da Dasha Krivoshapova. An haife su a shekara ta 1950 a ƙasar Rasha. Wayannan 'yan biyun su ma an haife su ne a haɗe a kwankwasonsu kuma suna raba, wato sharing ɗin organs na jikinsu daban-daban, sassan jikinsu daban-daban irin su huhunsu da kuma wasu 'yan cikinsu daban-daban. Irin wannan halin da aka haife su ya sa scientists daban-daban na Rasha a wannan shekarar suka yi ta yin experiment daban-daban a kansu. Wannan gwaje-gwajen da suka sha a ƙarƙashin gwamnatin Soviet ta Rasha a wannan lokacin ya sa sun yi rayuwa mai wahala tare da kulawar gwamnati. Rayuwarsu ta zo ƙarshe a shekara ta 2003. Tagwaye na bakwai, Lori da George Dory Chappell. An haife su a shekara ta 1961 a ƙasar Amurka. Su an haife su ne a haɗe a kai, amma sun samu dama su yi rayuwa daban-daban tunda Dory ita mawaƙa ce, sannan Lori ita kuma tana aiki a asibiti a sa'ilin da suke a raye. Sun fito a cikin fina-finai da shirye-shirye da dama. Tagwaye na shida, Millie da Christine McCoy. An haife su suma a ƙasar Amurka a zamanin da ake yin saye da sayan bayi, wato slavery kenan. Su kansu bayi ne. Da yake an haife su a matsayin bayi, daga baya suka fara suma yawon nune-nune. Kuma aka san su da suna The Two-Headed Night Angel. Har kuma suka iya yin harsuna daban-daban, suka yi koyi da shahara sosai a ƙasar Amurka. An haife su ne a haɗe a gindin baya, ana kiran wannan a turance pygopagus. Tagwaye na biyar, Ladan da Lila Bijani. An haife su a ƙasar Iran a shekara ta 1974. An haife su ne kuma a haɗe a kai. Irin wannan haɗuwar ana kiranta da suna craniopagus. Amma su a shekara ta 2003 sun je an yi ƙoƙarin a raba su. An yi ƙoƙarin a yi wannan rabuwa a wani asibiti a Singapore, amma ba a ci nasarar surgery ɗin ba, nan aka samu suka rasa ransu. A guri na huɗu muna da tagwaye Krista da Tatiana Hogan. An haife su a shekara ta 2006 a ƙasar Canada. Su ma an haife su a haɗe a kai, wato wannan haɗuwar da ake kira da suna craniopagus. Kuma har suna yin amfani da ƙwaƙwalwa ɗaya ne. Ƙwaƙwalwar tasu duka gabaki ɗaya a haɗe take. Kuma likitoci suka tabbatar da cewa za su iya yi wa juna tunani, za kuma su iya jin abin da ɗayan yake ji, wato sensation. Za su iya tunanin abin da ɗayan yake tunani, za su iya jin abin da ɗayan yake ji da kuma irin lamarin da yake ciki na emotions. Za su iya jin soyayyar da ɗaya yake, za su iya jin kuma tsanuwar da ɗaya yake ji da kuma duk tunanin da ɗaya yake kuma za su iya jin na juna.
In
Tagwaye na uku, Ronnie da Donnie Galyon. An haife su a shekara ta 1951 a ƙasar Amurka. An haife su ne a haɗe a abdomen, wacce likitoci suke kira da suna thoracopagus. Wannan tagwayen sun yi rayuwa mai tsayi tunda sun kai har shekara 68 a raye.
Kamar sauran, su ma sun yi wasan nune-nune da abubuwan ban mamaki a ƙasar Amurka kafin su rasu. Tagwaye na biyu, Abby da Brittany Hensel, an haife su a shekara ta 1990 a ƙasar Amurka. An sanin su da suna The Hensel Twins, kuma sun zama malamai ne a ƙasar Minnesota, can wani gari a Amurka. Sun yi rayuwa da kai biyu da kuma jiki ɗaya. Muka faɗa da farko, har yanzu suna nan da ransu kuma suna koyarwa a makaranta, kuma suna yin rayuwa a cikin 'yanci, ba wani takura sosai. Tagwaye na ɗaya, muna da Chang da kuma Injiniya Bunka. Wayannan tagwaye an haife su a shekara ta 1811 a ƙasar Thailand. Kalmar Siamese Twins ta samo asali ne daga su, sabili da su ne farkon tagwayen da aka haifa a haɗe. An haife su a haɗe a ƙirji, wato thoracopagus. Bayan zama na ɗan ƙalilan a ƙasarsu, an kawo su ƙasar Amurka, suka zama 'yan ƙasa, suka auri 'yan mata biyu, kuma suka haifi yara 21, har ma suka yi nasara a harkar kasuwanci. Waɗannan labaran suna tunatar da mu cewa ƙarfi, asali da kuma ƙauna na iya bunƙasa ko da a cikin wani irin hali mutane suka samu kansu. Wane labari ne a cikin waɗannan labaran nasu ya fi taɓa maka zuciya? Mana a sashen comment, sannan kuma kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mana nan gaba.